وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa man da'a bi da'awatihi wastanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Bayan haka jama'a masu kallonmu da sauraronmu ta wannan kafa ta Wisal Hausa TV, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi muku barka da wannan lokaci, kuma muna yi muku barka da sake haɗuwa da mu a cikin wannan shiri mai tarin albarka wanda yake ɗauke da taken filin fatawa. Shirin filin fatawa ba baƙon shiri ba ne a gurinku. Shiri ne wanda wato yake tattaunawa dangane da tambayoyi da masu kallo da sauraro suke aikowa gidan wannan talabijin, wanda shi kuma yake gayyato malamai daban-daban don warware musu matsalolinsu da suka yi tambaya a kansu a cikin addinin musulunci. Tambayoyi na abin da ya shafi fiƙihu, tambayoyi na abin da ya shafi addini, to tauhidi, imani da makamantansu. Tambayoyi na abin da ya shafi cinikayya, tambayoyi na abin da ya shafi auratayya, saki da sauran ma'amaloli wato waɗanda suke sun shafi musulmi da sauran ma waɗanda ba musulmi ba, don ba da amsa kamar yadda musulunci ya tanada. A yau ma kamar kullum muna tare da babban shehinmu, malaminmu, wanda kuma baƙo ne amma ba baƙon shirin ba ne ba, wanda shine a Sheikh Malam Abubakar Mukhtar. Malam, muna yi maka maraba da zuwa cikin wannan fili na wato filin fatawa.
Barkanku da warhaka.
Masha Allah. Idan masu kallonmu da sauraronmu ba su sha'afa ba, mun kwararo tambayoyi a zaman da ya gabata can da malam, ta inna muka dakatar da tambayoyin ba don sun ƙare ba sai don ƙurewar lokaci. To za mu so insha Allah subhanahu wa ta'ala a yau waɗanda ba su ji tambayoyinsu ba da suka turo a wancan karo su kasance kusa da akwatin talabijin ɗinsu. In Allah ya so ya yadda, muna fatan a wannan zama malam zai bi ta kan wato tambayoyinsu kuma zai ba da amsa, da fatan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu da su gaba ɗaya da abin da za mu ji. Akaramakallahu, idan ba a sha'afa ba, wancan karan mun kwararo tambayoyi kuma lokaci ya mana halinsa, ta yadda muka dakata akan wata tambaya wadda ake yi dangane da abin da ya shafi wato sadaki. Kuma tambayar tana cewa wai shin me shari'a take so dangane da sadaki? Ma'ana ya zama an sa an tsawwala a sadaki ko a sassauta shi ne ya fi a cikin abin da ya shafi sadaki.
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Abin da shari'a take so shine a sassauta akan sadaki.
Masha Allah.
Ya zo a hadisi, khairu abin nan khairun nikahi aisaruhu mu'na.
Masha Allah.
Wato mafi alkhairin aure, mafi albarkansa shine wanda ɗawainiyarsa ta yi sauƙi. Shi yasa Sayyidina Umar ya ta yi wa mutane kashedi kada su dinga tsadanta sadaki, kada a dinga tsawwala sadaki. So sadaki ana buƙatan a yi sassaucinsa, auren zai fi albarka fiye da a ce a tsawwala shi.
Allahu akbar.
Tare da cewa idan muka duba irin sadakin da Manzo Allah sallallahu alaihi ya yi da shi da ko aka yi wa 'ya'yansa uƙiya 12.5 wanda ya kai dirhami 500, kuɗin da yanzu ƙila ya kai 700,000 da wani abu, za a ga cewa lallai sadakin yana da yawa.
Gaskiya.
To amma kowane zamani da yanda yake zuwa.
Gaskiya ne.
A yanzu mu ba sadakin ne kawai auren ba.
Gaskiya ne.
Akwai kayayyaki da ake sai kayi akwati, kayi abun nan, kayan lefe da sauransu.
Kayan lefe, kayan na gani ina so a wasu guraren ma.
Yauwa, to duka wannan in za a harhaɗa su sai a ga ka kashe kuɗin da ƙila ya kai hakan ne.
Gaskiya ne.
So sadaki dai ana son yayi sauƙi da ɗawainiyan auren gaba ɗayansa, kar a tsawaita mutum. To amma yakan komawa kuma al'ada da kuma irin shi halin mutum ɗin.
Mm.
Idan mutum talaka ne, yayi daidai gwargwadonsa. Idan mutum mai hali ne, yayi daidai yanda zai iya, shi sauƙi ne a wurinsa.
Mm. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda haka kowa gwargwadon halinsa kuma gwargwadon yanda wato al'ada ta gudana. Amma kar a tsawwala a wuce gona da iri.
Mm.
Irin yanda wasu suke yi, sai mutum ya iya ƙoƙarinsa ya haɗa kayan aurensa, in an kai can gidan yarinya sai a yi lissafi babu leshin, babu sufawas, babu holan, babu kaza kaza. To gaskiya wannan idan an yi haka an tsawwala.
Mm.
Matuƙar dai ana son auren yayi albarka kuma ita yarinyar ta yi daraja wajen mijin, bai kamata a dinga irin wannan tsawwalawan ba tunda ya yi iya ƙoƙarinsa.
Mm. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma idan mutum mai hali ne, babu laifi ya yi sufawa, ya yi holan da sauransu.
Gaskiya.
Matarsa ne yake siyawa, babu matsala don ya yi haka ɗin.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma in mutum ya yi iya ƙoƙarinsa kuma bai kamata a ce za a tsananta masa ba.
Eh.
Kenan mu a nan galibi za ka samu al'adarmu mu tsanani ba wajen sadaki ba ne.
Gaskiya ba wajen sadaki ba ne.
Sadaki yana da wuya mutum ya ce ya ba da 10,000 ko 20,000 a ce masa ya yi kaɗan, ko 30 a ce ya yi kaɗan.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To amma galibi an fi duba kayan lefe.
Gaskiya ne. Eh.
To a kayan lefen nan a sassauta, a sassauta musamman mutum idan talaka ne shi mai auren, a sassauta masa saboda auren yayi albarka.
Mm. Gaskiya. Gaskiya ne. To Allah ya sa mana albarka.
Amin, amin.
To amma malam, kenan babu wata iyaka da shari'a ta ƙa'idance ta ce wannan shine mafi ƙarancin sadaki ko kuma abu kaza shine mafi yawansa kenan?
Babu shi. Duk abun da aka bayar zai iya ɗauka.
Mm. Mm.
Shi mafi yawancin sadaki duk malamai sun yi ijma'i babu mafi yawansa.
Mm.
Mafi ƙarancinsa ne wasu suka ƙayyade shi da abun nan dirhami 11, wanda hadisi ne da'ifi, wasu suka ƙayyade shi da rubu'in dinari, wanda kamar shi ne mazhaban Malikiya, sun yi ƙiyasinsa akan yanke hannun ɓarawo.
Mm. Eh. Dinari. Malikiya. Eh. Hannu. Eh.
Amma zancen da ya fi inganci, sadaki bayi da iyaka.
Mm.
Saboda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yi sadaki da takalmi a zamaninsa.
Mm. Ga.
Sannan wata ta zo ta ba da kanta wa manzon Allah, manzon Allah ba buƙatar ya aure ta, wani ya ce zai aura, aka ce kawo sadaki, ya je nema ya rasa, aka ce masa iltamis walau khataman min hadidin.
Aiwa.
Ka je ka nema ko da zobe ne na ƙarfe. Zoben ƙarfe bai wuce naira 50 ba.
Gaskiya ne.
In dai na ƙarfe ne, na azurfa ma nawa, ba azurfa ba zinari ba.
Ba azurfa ba ne ba. Mm.
So wannan shi yake nuna sadaki bayi da ƙaranci, zance mafi inganci.
Mm.
Saboda haka sai dai mutum ya bayar, amma dole dai ya zama abu ne mai ƙima kam.
Mm.
Kar ya zama marar ƙima kwata-kwata.
Mm.
Saboda Ƙur'ani ya nuna cewa abun nan wa man lam yajid minkum qawlan an yankiha al-muhsanatil mu'minat.
Mm.
Kaga ya nuna kenan abu ne mai ƙima.
Mimma malakat aymanukum.
In ba ka da shi ka sayi baiwa, to kaga ya nuna abu ne mai ƙima wanda ake aure da shi ɗin.
Mm. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
So gwargwadon halin mutum, gwargwadon irin sadakin da zai bayar.
Gaskiya ne.
Na'am.
To malam, tambayar tana wata tambaya da take ƙasa da wannan ta kusan
Wancan ayan faman lam yastati minkum qawlan.
ɗaulan, eh, na'am.
Muje. Na'am.
Na'am. Allah ya saka da alheri. Ah, malam, wannan tambayar ita kuma ta ƙasa da ita tana da kusan alaƙa da ita. Shine tambayar ce dangane da abin da ya shafi hukuncin auren sadaka da ake cewa mu a Hausa. Wani zubin mutum kawai zai dawo makarantar allo sai a ce an mai aure, an ba shi kawai.
To. Gaskiya ne. Auren sadakan nan na al'adarmu gaskiya akwai kuskure a cikinsa. Sai dai ban sani ba ko wasu suna gyara kurakuran da ke ciki. Kamar yadda ake cewa mutum ya je ya yi karatun allo ya dawo, ko ya je makaranta ya dawo, sai a zo a ɗauki mata a bashi. Bai nema ba, bai komai ba, kawai da daddare za a zo a ƙwanƙwasa masa, bai taɓa ganin ta ba.
Mm. Wani ma bai taɓa ganinta ba, bata taɓa ganin shi ba.
Kuma ya ganta ma dai ba tunanin zai aure ta, sai a zo a ƙwanƙwasa masa a ce an kawo masa sadakan mata, sai ya karɓa, shi kenan sai a yi biki.
Mm.
To aure yana da sharuɗai, yana da rukunai, kuma yana da abun da ya kamata wato kafin a yi shi. Daga cikin rukunansa akwai sadaki.
Mm.
To galibin sadakan da ake bayarwa babu sadaki ne. To a shari'a kuma babu wani auren da bai da sadaki. Don wala nikaha illa bi waliyin wa sadaqin wa shahidi adl.
Mm.
Dole sai an samu sadaki.
Abu uku.
Abu uku. Sannan wa atun nisa'a saduqatihinna nihla.
Ai.
Ku ba wa mata sadakin su wajibi. So saboda haka dole a samu sadaki. Duk auren da babu sadaki ba aure ba ne. To amma galibin auren sadakan da ake aure ne na babu sadaki.
To gaskiya ne.
Babu sadaki ɗaya kenan. Sannan na biyu, zai iya wa miji da mata ɗin, ko mijin baya so ko yarinyan ba ta so.
Gaskiya ne. An yi ala tilas.
Kaga auren tilas zai shiga. To wani irin rayuwa za a yi kenan?
Mm. Gaskiya ne.
Ma mun sha ganin irin wannan mutum a bashi wannan Wannan sadakan ya zo ya kasa zaman lafiya da yarinya.
Ko wani ma ya gudu.
Wani ya gudu ko ita yarinyan ta gudu ko a zauna kullum cikin masifa da bala'i.
Ya bar garin ma shi kenan.
Kaga ba a samu abin da ake buƙata na aure ba, don aure danƙon zumunci ne yake haɗa shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tazawwadul wadudal waluda fa inni mukathirun bikum al-umama yawmal qiyamah.
Gaskiya ne. Allahu akbar.
Ko aure masu nuna muku soyayya, masu haihuwa.
Allahu akbar.
To in ana irin wannan haɗin fa za a haɗa wayanda ba sa son juna.
Gaskiya ne malam.
To mu ba ma ba da shawaran a yi auren sadaka. Idan kana son mutum ya auri 'yarka, za ka iya tallata masa.
Gaskiya ne.
Wane ka nemi 'yata man zan baka.
Ya halasta.
Ya halatta idan suka zo suka sasanta shikenan, sahabbai sun yi haka ai, sun nema wa 'ya'yansu mazaje.
Gaskiya ne.
To idan aka yi haka, eh ina so, ya je ita ma tana so, shikenan. In kuwa suka nuna ba sa son juna sai a nemi wani kuma. Za ka tallata wannan, wannan yana so.
Gaskiya ne.
Lokacin da Hafsa abun nan mijinta ya rasu, ai sai na Umar ya tafi wajen Abubakar akan ya aure ta.
Allahu akbar.
Akan ya aure Hafsa. Sai na Abubakar shi kuma sai ya nuna baya buƙata. Ya ce zai yi nazari, a yau ne gobe ne, nazari ya kasa yiwa. A ƙarshe ya nuna cewa baya bukatan aure. Sai na Umar ya ji haushinsa. Sai daga baya sai gashi manzo Allah sallallahu alaihi kuma ya zo ya aure Hafsa ɗin.
Ya zo ya nemi Sayyidatuna Hafsa.
Eh, ya kira Abubakar yake cewa da ina jin haushinka, ai yake ce masa to gashi ka ƙi ka aure Hafsa, to ga manzon Allah ya aure ta.
Allahu akbar.
Irin kaman ka bani haushi, to gashi yanzu na samu wanda ya fi ka.
Allahu akbar. Eh, na samu waraka. Gaskiya ne.
Na samu wanda ya fi ka. Sai na Abubakar yake cewa a wallahi ba na son ta ba ne. Manzon Allah ne ya sirranta min cewa yana son zai aure ta. Ni kuma bana son in faɗi sirrinsa. In na gaya ma manzon Allah zai aure ta na yaɗa sirrinsa. Shi yasa na ce maka bana buƙatan aurenta.
Allahu akbar. Ka ji manya malam.
Shikenan ya je kokawa, kafin ya zo wajen Abubakar ɗin ya je kokawa wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai na ce Abubakar ya aure ta ya ƙi, gashi kai ka zo ka aure ta.
Sallallahu alaihi radiyallahu anhu.
To kaga irin wannan abun nan ɗin. To saboda haka irin wannan ana irin wannan tallata auren. Kuma ya tallata wa Usman ma, Usman ma ya ce ba buƙata.
Gaskiya ne.
To ya je koka manzo Allah, Usman na ce aure ta amma bai aure ta ba, gashi ka aure ta. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ai shi Usman Allah ya musanya masa mafi alkhairi ya aure ƴata.
Masha Allah. Gaskiya ne. Kai kuma wata mafi alheri na aure 'yarka.
Kai kuma Allah ya musanya mata mafi alkhairi ta aure. Shikenan. So ba laifi, amma a ɗebi yarinya kawai a je a kai ta. A ce gidan miji kawai a je malam shi ba hawa ba sauka, ƙila ba buƙatan aure ko ya karɓa ma kawai jin nauyi ne. Kuma sannan a zo babu sadaki, an saɓa wa shari'a, an saɓa wa al'ada, an danƙon zumunci na auren babu.
Gaskiya. Ba jin daɗi. Wanda da yawa malam yanzu kana bin kana hira da wasu inda suke kamar 'yan gagara da ake cewa a Hausa.
To,
Inda suka ƙi zaman aure suka kama wani hulɗar na daban, Allah ya kiyaye mu.
Eh,
Wasu za ka ji fa da yawa fa irin fa wannan auren dolan wata kawai an ba ta miji ba ta san shi ba, bai san ta ba, ga musgunawa kawai sai ta gudu.
irinsa ne, irinsa ne, irinsa ne. Ƙwarai da gaske, ƙwarai. Kuma irin wannan auren sadakan za ka ga wasu ko shekara nawa suka yi ko sun yi zuriya ba zai iya mata adalci tsakaninsa da sauran iyalansa ba.
Wacce yake gani ya gani yana so.
An ba shi wannan sadaka ba neman ta ba, sai je nemo ta da kansa. To za ka samu ba iya adalci a tsakaninsu. Sai ya fifita wanda shi yake so ya nema ya aura akan waccan, ko da ko sun yi zuriya.
Subhanallah.
To ko don saboda wannan ɓarnan ma ya kamata a daina wannan.
Allah.
Balantana a ce babu sadaki. Amma in suna son juna da miji da mata ɗin suna son juna, aka zo aka haɗa aka yi auren, shi kenan magana ya ƙare.
Gaskiya ne.
Amma ya zama da sadaki. Ko shi mijin ya ba da sadaki ko baban ya ɗauki sadakin ya ba wa yarinya, ya ce uban yarinyan ya ɗauki sadaki ya ce wa mijin to gashi na biya maka sadaki.
Uban yarinyar.
Dama sadaki na yarinya ne, sai a ba wa yarinya ta sayi abun da take son ta saya da shi.
Eh. Yawwa, to malam yanzu ka zo wata magana.
Eh, ƙwarai.
Ka ce sadaki na yarinya ne, ma'ana haƙƙi ne na mace kenan.
Haƙƙi ne na ƴa mace, ba haƙƙi ne na baba ba. Saboda haka ba zai cinye. Ai shi yasa Ubangiji ta'ala ce abun nan wa'atun nisa'a saduqatihinna nihila.
Allah.
Bai ce wa'atu awliya'a ba. Ku ba wa mata sadakin su, bai ce a ba wa waliyai sadakin su ba.
Eh. Ita kuma ita ta san yadda za ta yi da kayanta.
Ha, ita ta san yadda za ta yi. Idan budurwa ce babanta zai iya tsara mata ga yadda za ta yi, ki sayi abu kaza, ki saya kaza, amma kuɗi nata ne. In bazawara ce kuma hannu da hannu yadda ta ga dama ta yi da shi.
Gaskiya.
Don ita ta mallaki al'amarin kanta.
Allahu akbar.
Na'am.
To malam Allah ya saka da alheri.
Amin.
Tambaya ta gaba malam, ana tambaya ne dangane da zubar da ciki, abortion da ake cewa. Shin me hukuncinsa a cikin addinin musulunci?
To hukuncinsa hawan hawa ne. Don idan yana mani malamai suka ce makaruhi ne. Yana mani lokacin bai zama jini ba, bai fara zama halitta ba.
Bai zama halitta ba.
A lokacin da ya zama jini ya zama tsoka, abun nan wannan haramun ne. Yana matsayinsa na haramun lokacin ba a busa masa rai ba.
Eh.
Idan ya kai ga gejin an busa masa rai kuma suka ce hukuncinsa kamar kisan kai ne.
Kisan kai. La hawla wala quwwata illa billah.
Kamar kisan kai. Shi yasa zub da ciki in ba lalura ko buƙata ba ba a yin sa. Idan likitoci suka ce in ba a zub da cikin nan ba za ta cutu ko za ta halaka, sai a je a zubar da shi.
Misali, a ce mace ne ta haihu yanzu, sai wani cikin ya zo ya sake shiga.
Kwainika da ake ci.
Yawa, ana cewa ko ni kana. Sai likitoci suka ga cewa to in fa ba a zub da cikin nan ba, wannan yaron da ta haifan zai cutu, zai sababin yaron, ko kuma a yanzu dama da wahala ta sauke cikin, ko wani cikin ya zo ya sake zama a mahaifanta, zai zama sababin halakanta. Wannan sai a zub da wannan ciki ɗin. Wannan kuma ko da a ce ya girma ne cikin, in lalura ta sa a zubar da shi. Amma lokacin da yake ainihin maniyyi ko yake abin yake jini, ya fi sauƙi akan lokacin da aka busa masa rai. Idan yana jini kuma yana tsaka-tsaki, haramun ne a zub da shi, shi ma sai akwai me?
Dalili.
Akwai dalili, akwai buƙata. Idan lokacin da yake maniyyi, shi ma bai kamata a zub da shi ba, amma akwai buƙatan a zubar sai a zubar. Yanzu misalin da za a ce akwai buƙatan a zubar, mutum ne ya zo ya samu wata mata, ya ɗauka matarsa ne.
Gaskiya ne.
Akwai wani abu da ake cewa a fiƙihu nikahu shubuha. Nikahu shubuha. Wato mutum ya je tafiya sai ya dawo matarsa ta yi baƙuwa. Sai zo ya afka baƙuwan, shi ya ɗauka matarsa ne.
Subhanallah.
Sai ciki ya shiga kawai. To kaga a shari'a wannan ba zina ba ne, ba magana a masa haddi ko kuma wani abu daban. To amma kuma yanzu matan nan ta je ta haifi wannan cikin kuma ba ɗan mijinta ba ne, ɗan wannan abu da zai fita.
Da sunan wa zai fita kenan?
Kaga abun zai rikita, za a shiga cikin wani damuwa ƙila ko da an haifi yaron kuma alwaladu lil firashi. A ƙa'idar shari'a miji za a dangantawa, mijinta za a dangantawa wannan ɗan, amma kuma dai a haƙiƙa su sun san ga wanda ya yi abun da.
Gaskiya sosai kuwa.
To irin wannan idan ya faru a lokacin da yake maniyyi, babu laifi a je a zub da shi don a fita daga irin wannan rikicin.
Wannan rikici, ruɗani.
Eh, amma shi ma an riga an busa masa rai, ba za a zub da cikin ba don ba lalura ne da za a zubar ba. So a taƙaice dai asali ciki ba za a zubar da shi ba sai idan akwai buƙata ko kuma akwai lalura za a ce.
Mm.
Saboda haka in akwai laluran a zub da cikin ko buƙatan, sai a yi wa malami fatawa.
Mm.
Shi malamin shi zai gane shin wannan buƙatan ko laluran ya kai a zub da wannan cikin.
Mhm.
In ya kai a zubar sai ya ba da fatawan a zubar. In bai kai ba kuma zai ce a'a.
Mhm.
Amma asali shine zubar da ciki bai halatta ba kawai. Iya abun da za a ce kenan.
Mm.
Baya halatta a zub da ciki. In akwai wata lalura da ake gani ko buƙatan da ya kai a zub da ciki, to ki tambayi malami ko ka tambayi malami.
Mm.
Sai ka bayyana masa laluran, shi zai baka fatawa in laluran ta kai a zubar ko buƙatar ko bai kai ba, sannan cikin a wane geji yake.
Mm.
Sai ya baka fatawa ka je a je a zubar ko kuma ya ce ba za a zubar ba.
Gaskiya ne.
Na'am.
To malam, kenan zai iya shiga cikin larura kamar mace ta yi abin nan zina, Allah ya kiyashe mu, ya zama kuma yadda wasu ke ba da fatawa kawai da in dai ta zina ta yi kawai a zubar da ciki, zai iya shiga
Ba zai shiga ba, saboda yanzu idan ka ce yin zina lalura ne na zubar da ciki, ka ce mata su je su yi ta yin zina. Dama abin da suke tsoro shine me?
ciki.
Abun kunya shine cikin. Saboda haka mace ta je ta yi zina, a ce kuma ka ba ta fatawa ta je ta zubar da wannan cikin, to ka ce gobe ma ta je ta ƙara yin zinan ne.
Gaskiya ne.
Ba wani lalura. Saboda haka dama zubar da ciki ba halatta. Abin da ta je ta yin kuma bai halatta ba, ta ƙara haram akan haram.
Barna da Allah ya kiyashe mu.
Saboda haka shine ta ji tsoron Allah ta daina zinan kawai in ba ta son wannan abun kunya. Ta daina zina, kar ta kuskura ta yi zina idan ba ta son abun nan ta ji kunya.
Mm.
Saboda haka ba maganan a ce a wai in na zina ne ya halatta a zub da shi, ai shi ma ɗa ne.
Mm.
Yawa idan ba kya son ki yi cikin, don me yasa za ki je ki yi zina? Sai ki tsare kanki, dama shari'a ta haramta miki. Sai ki tsare kanki kar ki je ki yi zina.
Gaskiya ne.
Saboda haka mata su ji tsoron Allah su daina ainihin yin fasadi da ɓarna, su je suna ta zub da ciki a asibitoci ko ina ana ganin 'ya'ya, wasu ma su haifi ɗansu yadda shi, ko a je a zub da cikin ƙila an busa masa rai ma a ce saboda abun kunya ne.
Gaskiya ne. Mm. Mm.
A'a, ai babban abun kunya na farkon shine yin zinan. A ƙaurace wa zinan kawai kwata-kwata kar ma abun ya kai ga haka.
Mm. Gaskiya ne.
Yawwa, ta je ta yi aure ta samu ɗanta na halal wanda in ta yi cikin ma murna ake yi.
Murna ake.
Ana murna ta ciki, in ta haihu ai murna.
Subhanallah. Kaga bambanci halal da haram.
Amma kuma ka ga bambanci da wancan, wancan cikin abun kunya ana ɓoye shi, in ta haihu ma abun kunya.
Ɓoyewa ake.
To a guji fasadin gaba ɗayansa.
Nan surika ma da kanta take faɗa tare da kunya da take tsakanin su.
Yawwa. To ka gani?
Allah ya sa mu dace malam. Allah ba da lada.
Amin, amin. Amin, amin.
Malam, mai tambaya ta gaba take cewa wannan mijina ne ya yi tafiya ya bar ni, an kwashe shekaru masu yawa bai dawo ba. To me ya dace na yi kenan?
To abun da ya dace, in za ki iya haƙuri ki ci gaba da jiransa.
Mm.
Ko da shekara 100 ne. Wannan haƙƙinki ne ki ci gaba da jiransa har ya dawo. In ba za ki iya haƙuri ba, in an san inda yake a aika masa. In ba a sani ba ta je ta kai kotu.
Mm.
In ba ta iya haƙuri ba, idan ta kai alƙali, shi alƙali ƙila yana da hanyoyi na cikiya fiye da nata.
Gaskiya ne.
Idan an yi cikiyansa aka gane inda yake, alƙali zai tura masa wasiƙa. In a zamanin yanzu ne ma ƙila akwai waya, za a buga masa waya.
Waya, gaskiya ne.
Ga matarka nan In ma ka zo ka ɗauke ta ko kuma ka aiko mata takarda.
Kaɗai.
Ɗayan biyu. Idan ya aiko mata, in ya ɗauke ta shikenan magana ta ƙare. In ya aiko mata takarda magana ta ƙare, ta samu lafiya ta je ta yi idda ta yi aure. In bai aiko mata takarda ba kuma bai ɗauke ta ba, to alƙali yana da daman ya sake masa matarsa.
Ta saku kuma.
Ta saku kuma kotu ne, in an sake ta saku sai ta je ta yi idda ta yi aure, kuma babu daman ya ce ya dawo da ita.
Ko da ya dawo.
Ko da ya dawo kotu ne don a kuɓutar da ita daga cutar da take ciki.
Gaskiya ne.
Idan aka neme shi aka rasa shi, ba shi ba labarinsa, to abin da sai na Umar ya yi hukunci shine shekara 4 za a bata.
Huɗu.
Shekara 4. Haka kawai aka neme shi aka rasa shi shekara 4. Shekara 4 idan suka wuce bai dawo ba, to nan ne za ta je ta yi aure. Sai dai idan yaƙi ne aka yi tsakanin musulmi da kafurai, sai ake tunanin an kashe shi, aka gama bincikawa, yaƙi ya ƙare ba a ji labarinsa ba, to a nan ana iya ƙaddara cewa ya rasu, sai ta yi iddan wafati daga ba ta yi aure.
Ya rasu. Eh.
Amma irin kawai mutum ya tafi ba a san inda yake ɗin nan ba, ba yaƙi ba, ba wani abu ba, to wannan shekara 4 ne za ta jira.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Amma an ce da sharaɗin ciyarwa, ci da abin nan, za ta iya, akwai abincin da za ta ci kuma ba za ta faɗa cikin zina ba.
Eh.
Amma in ba abinci to alƙali zai iya raba auren ko ba a kai wannan stage ba.
Ko kuma ta ji tsoron.
Ko kuma ta ji tsoron zina, alƙali zai iya raba auren ta je ta yi aure ko da ba a kai wannan shekara 4 ba.
Gaskiya ne. To Allah ya sa mu dace malam.
Amin, amin.
Wannan ma tana tambaya ne tana cewa ina tare da mijina amma baya bari na yi azumi. Wannan wata abida ce malam. Tana tare da mijinta amma baya barinta ta yi azumin nafila ko tsayuwar dare. Sai ya riƙa cewa wai zan shiga haƙƙinsa. Shin ko za a yi mishi nasiha malam ya ji tsoron Allah?
To nasihan da ƙila har da ke za a haɗa da nasiha, saboda mutum ya a ce mata kullum azumi ƙila kullum ƙiyamun laili, ai to ai zai ji kaman bai da mata ne.
Ai gaskiya malam.
Saboda haka ai ibada kala kala ne, suna da nau'o'i da yawa.
Gaskiya ne.
In kin taɓa wannan sai ki taɓa wannan. Kamar yadda ya faɗan, in dai kullum zaki koyaushe ƙiyamun laili kike ƙila duka daren, ko kuma kullum kina azumi, ko shakka babu zaki shiga haƙƙinsa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Zaki shiga haƙƙinsa. Shi yasa shari'a Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce baya halatta ga mace ta yi azumi mijinta yana nan sai in ta nemi izininsa, don za ta shiga haƙƙinsa na nafila.
Allah. Na nafila.
Sai dai in Ramadan ne, amma na nafila zan yi azumi yau ko na ramuwa ne kuwa ki nemi izini. Don Aisha Ramadan yakan kama ta ba za ta rama ba sai a me? Sai a Sha'ban, saboda kar ta shiga haƙƙin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sha'a sha'a. Shiga haƙƙin sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka ko ramuwa ne ki nemi izini, yau in rama azumi na, gobe in rama, don akwai wani ya buƙace ki.
Gaskiya ne.
To idan abun yayi yawa ba shakka za ki shiga haƙƙinsa. Sannan shi kuma mijin bai kamata ya tsananta kwata-kwata ya hana ƙiyamun lailin ba, za a yi daidai gwargwado mana, amma ba daren gaba ɗaya ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sannan azumin ma za a ɗan yi mana jifa-jifa, amma ba kullum kuma ya zama azumi ake ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda haka sai ya ba da dama a yi ɗin.
Gaskiya ne.
Ran da kuma yake ga baya abun nan yana da buƙata sai ya hana yin azumi, ko kuma ya dakatar da ƙiyamun lailin, duka wannan haƙƙinsa ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma in ta yi haka ta bi umarnin mijinta, kuma ibada ne shi ma wannan ɗin.
Gaskiya ne.
Saboda haka dukkaninsu guda biyu kowanne daga cikinsu akwai buƙatan ya san haƙƙin ɗan uwansa. Saboda haka mutum idan da zai auri mace misali mai ibada ne, a ce kullum ƙiyamun laili da abun nan da azumi, ai sai dai ya samu ladan kawai ciyar da ita da shayar da ita, amma rayuwa ta aure kan ba za a samu yadda ake so ba yauwa.
Gaskiya. Ba za a samu gaskiya ne.
Amma daidai gwargwado, a taɓa wannan a taɓa wannan. Wani lokacin tana azumi, wani lokacin ba ta.
Haka.
Ƙiyamun laili ta samu iya awa 1 awa 2 idan ta yi, ai ya wadatar. Sauran lokutan kuma ta ba mijinta haƙƙinta.
Gaskiya. Awa ɗaya ma bai yi yawa ba ko malam.
Wannan shine abin da ya kamata. To in za ta iya, tunda mai ƙoƙari ce har ta kawo ƙara ko kukanta, ai mai ƙoƙari ce sosai sosai.
Allah ya datar da mu, Allah ya ƙara mana tsoronsa.
Amin, amin. To amin, amin.
Malam, wannan mai tambayar ta gaba ita kuma tana tambaya ne ko yana tambaya ne dangane da wai hukuncin ɗawainiyar cikin gida da ake ɗora wa mace kamar dafa abinci. Shin wajibi ne ko nau'i ne na kyautatawa da ɓangaren mace?
A gaskiya dafa abinci wajibi ne a wurinmu. Abin da ya sa dai zama wajibi shine akwai wani abu muna da ƙa'ida a fiƙihu, al'adatu muhakkama.
Na'am.
Al'adatu muhakkama. Wato al'ada abun bawa hukunci ne, kenan takan yi hukunci. Al-ma'rufu urfan kal mashruɗi sharɗan. Duk abin da aka san shi al'ada kamar an sharɗanta shi ne.
Gaskiya ne.
Yanzu duk matan da a mu a al'adarmu, duk matan da za a aurar da ita to yaƙinan ta sani za ta dafa mijinta abun nan abinci.
Gaskiya ne malam.
Za ta dafa, da wannan za ta zo.
Gaskiya ne.
To wannan ko ba a sharɗanta shi ba, al'ada ta sharɗanta shi.
Gaskiya ne.
A yau ta zo a aurar da ita, ta zo ta kwanta, ta ce ita ba za ta yi girki ba sai dai a saya mata abinci ko a nemo mata mai girki.
Ko shakka babu idan iyayenta na gari ne hankalinsu zai tashi. Don wannan ya saba al'ada, wata tashi a gidansu ta ga ana haka ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To saboda haka aure wani ma yakan damu ya yi auren saboda a ɗauke masa wa'innan ɗawainiyoyi ne.
Harka abinci. Gaskiya ne.
Maimakon ya dafa abinci da kansa ya yi kaza, za a ko sai yauwa za a yi masa.
Ko sai ya nemo ya sayo ya yi.
To saboda haka mu a yayin da al'ada ta hukunta, in ka auri mace wajibi ne ta maka girki.
Mm. Mm.
Sai dai in kana da hali a babin ihsani, ya kamata mana ka ɗauko mata mai aiki.
Mm. Mai wanke wanke da share share, yanke yanke.
Mai wanke-wanke, shara, kai girkin ma in halinka ya kai, shikenan sai ka abun nan, sai ka ɗauko mata wanda zai mata girki.
Mm. Ta kuma ta. Gaskiya ne.
Amma in ba wannan ba, dole ta ne ta yi girki. Sai dai kuma hali na ɗaya, in lokacin da za a yi auren wata 'yar sarki ne ka auro, ko gidansu masu kuɗi ne, dama ba ta tashi iyayenta suna aiki ba, suna da masu aikinsu, da ka zo aurenta sai aka sharɗanta maka fa ba za ta yi girki ba.
Gaskiya ne. Kuma ka karɓa.
Sai ka yadda da wannan sharaɗin cewa za ka kawo mata mai yi mata abinci, to wannan kuma wajibinka ne ka cika wannan sharaɗin.
Sharaɗin.
Don manzo Allah sallallahu alaihi ce inna a haqqa shuruɗin an tufa mastahlaltum bihi al-furuj.
Furuja. Mm.
Mafi cancantan alƙawarin da za a cika shine wanda kuka halarta farji da shi. Saboda haka wajibi ne a cika wannan sharaɗin.
Gaskiya ne.
Amma ba ta sharɗanta ba kuma wajibi ne ta girki. Saboda haka al'adarmu yake mata suna girki.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda haka mata kar ku da wani ya ruɗa ko ba wajibi ba ne girki, ai ba wajibi ba ne na yi sharan gida ko menene, a'a wajibi ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya. Shi yasa malam ma wato har za ka ga kusan aibu ne a mace a ce an kai ta gidan mijinta bata iya abinci ba.
Yauwa al'ada ta hukunta haka. Sosai, da zaran aurenta ya kusa za a bar mata girki ma a wani gidan.
Gaskiya ne.
Sai a ce a koya mata kar ta tafi bata iya girki ba.
Aibu ne.
To amma wani ustazu ya zo ya wa'azi ya ce ba wajibi ba ne ka ce tashi ki girki, ya ce ni ba shi ne ya kawo ni gidanka ba. Me ya kawo gidan? So ya kamata a maida. Don abin da ya sa na faɗi haka wasu sukan ce ai ba wajibin ba ne.
Allah ya kyauta.
To ya kamata su fahimci matsala ɗin a yanda take.
Mm. Mm.
Na'am.
To malam, wata tambayar da take da alaƙa ita ma dai da wannan, wato maganar sayan magani. Wai mace in ba ta da lafiya haƙƙin waye? Iyaye ne suke da wannan haƙƙin ko miji?
Duka yauwa duka wannan kamar wassar amsar ne. Al-ma'rufu urfan kal mashru'i shar'an. Mu a al'adarmu idan mace ba ta da lafiya miji ne yake sayan magani.
Mm.
To da ka zo aurenta babanta ya baka ita, to kamar ma ya sharɗanta maka ne fa to kai za ka mata magani kamar yadda za ka ciyar da ita ka shayar da ita.
Mm.
Saboda haka wajibi ne a mata magani. Amma idan an samu wasu ƙasashe ko wasu garuruwa wanda a al'adansu iyaye ne suke yin magani in mace ba ta da lafiya ba miji ba, to wannan kuma wajibi ne iyayen su yi, shi mijin bai wajaba yayi ba.
Mm. Mm.
Saboda al'adatu muhakkamatu.
Gaskiya ne.
Saboda haka mu a wajenmu da ci da shayarwa ko kuma yin magani yana bin ci da shayarwa.
Gaskiya ne.
Kamar yadda ya wajaba ka ciyar da ita ka sha da ita, haka ya wajaba ka kai ta asibiti.
Gaskiya ne.
Shi yasa da miji zai kasa bai mata magani ba sai ya zama abun kunya, sai ya zama abun faɗa, sai ya zama abun faɗa.
Mm. Algunmu bil gurmi kenan. Gaskiya ne.
Ai ya kasa mata magani, yanzu in ta yi ciwon kai ma sai dai iyayenta su sayo mata magani. Sai ya zama abun kunya, abun gorantawa da sauransu, sai miji ya kaskanta.
Abin gorantawa.
Saboda haka wajibi ka mata magani. Amma in kana inda a al'ada ba haka ba ne, don wasu abubuwan akan karanta su a littafi ne.
Mm.
Yanzu akwai shi a cikin littattafan Malikiya cewa miji bai wajaba ya saya wa matarsa maganin ba ta lafiya.
Ya sayi.
Wannan ya gina shi ne akan al'adan garinsu.
Mm.
A can haka ake yi.
Tunda ba nassi ba ne ba.
Yauwa amma ba nassi ba ne. To mu kuma al'adan mu miji ne yake saya, sai ya zama wajibi.
Mm.
Saboda haka wasu hukunce-hukunce an gina su akan al'ada ne.
Gaskiya ne.
Al'ada kuma in ta canja hukunci sai ya canja.
Gaskiya ne.
Na'am.
To alhamdulillah. To malam, Allah Ubangiji ta'ala ya saka maka da alkhairi, ya kuma ƙara maka ilimi mai amfani, ya kuma sanya albarka a cikin wannan abin da muka ji. Hakanan dai kamar kullum lokacin ya sake cin mana, amma dai za mu dakata insha Allahu a nan. In Allah ya so ya yadda malam, za mu sake gayyato ka a zama na gaba don ƙarƙare mana abin da muka rage na wato tambayoyi. Da haka masu kallonmu da sauraronmu muna ƙara ba ku haƙuri, musamman waɗanda ba su ji amsoshin takardunsu ba a wannan zama na namu da malam. Don haka in Allah ya so ya yadda a zamanmu na gaba za mu yi bakin ƙoƙari mu ga cewa mun shigar da dukkan wata takarda da ta ƙaraso mana in Allah ya so ya yadda, da fatan Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka. Kafin ne sallama da ku, a madadin shi malam da ya halarci wannan shiri na filin fatawa da kuma wato abokanan aiki na waɗanda suke kan wato aikin kwamfutoci da yaɗa wannan shiri da muke yi na gidan talabijin na Wisal Hausa, ni da na jagoranci wannan shiri Magaji Fadlu Zarewa, ina yi muku fatan alkhairi da kuma sallama Da fatan Allah ya haɗa mu a gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.